Ƙungiyar 'yan albasa da masu sarrafa ta na ƙasa reshen jihar Kebbi ta shiga sabon zamani na ci gaba da haɗin kai a ƙarƙashin jagorancin shugabanta, Alhaji Sa'adu Aliyu Ɗanwarai. Ta hanyar jajircewa da kishin al'umma a ƙarƙashin wannan jagorancin, an samu gagarumin sauyi wajen harkar kasuwanci da inganta hanyoyin samun riba cikin sauƙi. Shugaban ƙungiyar ya samar da tsarin haɗin gwiwa mai kyau tsakanin 'yan kasuwa domin kare muradunsu da bunƙasa harkar noma da sayar da albasa. Bayan haka, shugaban ya jagoranci shirye-shiryen horaswa ga mambobin ƙungiyar kan dabarun kasuwanci na zamani da kuma hanyoyin samun tallafi ga hukumomin gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Ƙalubalenmu dai ba mai yawa ba ne, saboda gwamnatin jihar Kebbi tana sauraren mu. To bai dace mu kawo wasu ƙalubale ba tun da mun fara gani a ƙasa. Da mutumin da ba a kira, sai aka wayi gari ana iya kira ne a zamana da shi, ya faɗi meye matsala tai, kuma a gaya masa za a share mai kuka ne shi haƙuri. Ina ganin an samu ci gaba. Ci gaban da na samu, na samu mabiya ƙwaran gaske waɗanda yake duk abin da na ce su yi za su saurare ni wallahi. Ci gaban da na fara samun mata shine kamar yadda kika ji na faɗa miki. Da ba a kiran mu kwata-kwata, akwai ƙungiyar albasa amma ba a kiran mu, ba a cewa mu zo, ba a kiran mu. Amma shigowa ta na samun mata ci gaba wanda yake ko yaushe duk abin da za a yi cikin jihar Kebbi za a kira mu. Mugun iri gaba ɗaya sai a ce duniya ce. Don Najeriya babu inda ba a yi wahala da wannan irin ba. Saboda waɗansu azzalumai ne suka shigo da shi, suka cuci mutane, kuma babu abin da muka iya yi sai dai mu ce mun bar su, Allah ya saka mana. Gaskiya a halin yanzu ba mu ɗauka ba. Amma dai mun tsawatar ma mutane duk wanda zai sai iri ya tsaya yi bincike. To gaskiya asarar da muka yi jihar Kebbi ta wannan irin sai dai a faɗi a ƙiyasta. Saboda jihar Kebbi muna iya noma hekta 5,000, hekta 5,000 ta wuce nan. To kuma babu inda ba a samu matsala irin nan ba. Kaga ko da hekta 5,000 aka ce, kowace hekta ɗaya ana iya samun buhu 100 gare ta. Kowane buhu 100, kowane buhu 100 na hekta ɗaya ɗin nan, misali, akwai lokacin da ana iya saisuwa 100,000 100. Akwai lokacin da tana iya dawowa 50,000. Akwai lokacin da ana iya saisuwa 200. To duk sai za an tattara hasarar ga duk ta taho mana lokaci guda. To tallafi yana dai tafe.
Ba a ware samu ba kenan.
An samu, amma yana ƙasa ba a raba ba. Abin da nake fata, ita ƙungiya ba ta mutum guda ba ce. Yana da kyau duk mutumin da adda wata gudunmuwa wadda yaka iya bayarwa, ya shigo ya ba mu don a gudu tare a tsira tare. Saƙona ga gwamnatin jihar Kebbi, akwai abubuwan da ta yi mana wanda mun gani a ƙasa. Akwai kuma taimakon da muke sake nema wajenta yanzu, kuma yanzu na muka da buƙata da shi in mun samu. Saboda yanzu ne aikin albasa ya kama. Manomin albasa ko ina yake ga yanzu ya fi neman taimako sama ga duk inda za a shiga. Don yanzu ne farkon dashe, taki, mai, inji, duk dai abin da a irin wannan na kayan noma, ƙa'ida ne manomi na da buƙatar taimakon shi. Ina kira ga gwamnati ta taimaka mana da irin waɗannan kayayyaki. Taki, inji da sauran dai duk abin da a kayan noma muna da buƙata. Yanzu ni ɗin nan misali, wallahi da za a bani motar noma ina so. A jihar Kebbi, ni a farko wanda na fara noma buhu 1,000 na albasa, amma ba cikin jihar Kebbi. Gona guda sai da na cire buhu 960.
Ce ma yarana, ku ci gaba da sayar da sauran albasan nan da arha saboda kasuwa ta kasu. Kaga shi ma na ba da wani gudunmuwa. Sannan ni ɗinnan daga gani akwai kasuwa kasuwa waɗannan ni guda huɗu. Kowace yanzu maganar da nake ma tana nan tana ci. Na yi noma Kalmalo. Akwai mutanen da ni baro can, yanzu haka su sun zama 'yan gida. Ni ne kai mutanen mu can. A Maiduguri, duk wanda ya hita fataucin noma, ni an na farko. Akwai wani bawan Allah marigayi Salo Mai Akwai, Allah ya masa rasuwa, mu biyu mu muka buɗe Maiduguri. Dalilin alherin Maiduguri shi an mafari yanzu cikin kashi 100 kusan kashi 80 duk ba gida suka noma ba. Saboda alherin da Allah ya sa muka samu. Kuma da muka samu ba mu ɓoye ba, mun ka gwada ma mutane su zo su ma su samu.
A yau 'yan albasa na jihar Kebbi na alfahari da irin namijin ƙoƙari irin na Ciyaman Alhaji Sa'adu Aliyu Ɗanwarai. Daga jihar Kebbi, Rashida Abubakar, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.